Daga ƙarshe dai an kammala shari'an waɗanda aka kama da ta'addanci a wajen zanga-zanga. Idan kuna iya tunawa, a lokacin da aka barke da zanga-zanga ne a 1 ga watan Agusta, 'yan arewa dai suka fito kansu da karkatansu, aka ba zama nuna wa gwamnati cewa ba a yarda da halin kunci da ake fama da shi a Najeriya. Tuni dai wasu ɓata gari suka saje da masu zanga-zanga, suka yi ta sace-sace da fasa shaguna da fasa kantuna, suna sace kayayyakin kayan abinci. Kai ma har da al'amura wanda ba su shafi kayan abinci ba, irin kwamfutoci da sauran ire-irensu, kai har da ma shagunan rafaida, a inda aka faffasa aka kwashe duk kayan da ke ciki. Tuni dai 'yan sanda suka yi nasarar kama wasu daga ciki, a inda aka gabatar da su zuwa kotu domin su fuskanci shari'a. Bayan kammala wannan shari'a ne dai tuna aka tasa su zuwa gidan gyara hali, a inda aka nuna su a cikin wannan bidiyo wanda za mu nuna muku yadda al'amarin ya kaya. Sannan an samu wasu jawabai da ra'ayoyi na mutane bayan wakanan wannan al'amari. Amma dai kafin nan za mu gabatar muku da wani martani da Sheikh Abdulmuttalib ya gabatar a masallacinsa na Juma'a, a inda ya jawabi dangane da halin da Kano ta samu kanta na dabanci da kuma al'amura da suka shafi ta'addanci, wanda ya koka matuƙa. Ya kuma ɗora alhakin faruwar wannan lamari dangane da 'yan siyasa da suke rigima da junansu, a inda ya zargi gwamnatin tarayya kan cewa tana da hannu dumu-dumu cikin wannan al'amari, a inda aka watse tsare-tsaren jihar Kano, wanda yau aka wayi gari tamkar ba gwamnati, kowa yana abin da ya ga dama a jihar Kano saboda bambancin siyasa da al'amura wanda suka shafi al'amuran yau da kullum. Bari mu ba ku wannan dama ku ji me ce.
Kowa ya gani yana cewa a fito da safe a fita zanga-zanga, zai ba da allowance, coordinator ya zo karɓi kuɗi a taru. Shi da yake da mulki, yake APC, yana tare da shugaban ƙasa, me na kira mutane zanga-zanga su je ina siwawa zanga-zanga? Duk kuma abin ya faru, amma saboda munafincin Kano ba wanda zai yi maganar wannan. Wannan duk shine an lalata yara yanzu, daddazan 'yan daba a unguyoyinmu, Fagi, Rijiyar Lemu, Kurna, Bacirawa, wannan wajen ka je ka ga mutanen da aka kashe da dandazon 'yan daban da suke wajen. Ɗorayi, Caranci, ka ga daddazan 'yan daban da suke wajen. Gyaɗe-gyaɗe, Brigade, duk waɗannan ungiyoyin da yawa, Ƙofar Nasara, Dirmin Zungura, Ya Kasai, ka je ka ga daddazan marasa mutuncin da suka rinka shiga da kayan mutane gidaje. Iyaye suna kallo 'ya'yansu suke shiga da kayan gidaje mutane gidaje. Ba mu da addini ne? Ba mu da addini, ba mu san ya kamata ba, ba manya, ba za mu san meye addinin mu ya tsara ba. Waɗannan abubuwan su suka tare suka lalata garin nan. Ko muna faɗa muku, muna ƙara faɗa, federal government tana da ummul aba'isin da ta ɗauki yawa wannan faɗan gindi ake ci gaba da shi a Kano. Ban ga dalili ba. Amma kamar yadda na faɗa a wata huɗu ba, muna tun daga lokacin muke addu'a, kuma mun san ko nan da shekara 20 za a yi, da izinin Allah, Allah sai ya karɓi addu'anmu. Yanda kuka lalata mana gari sai kun zama tarihi. Wannan kaɗan daga ciki. In kana so ka je ka yi bincike ya Kano take a da kafin Gandujiya da Kwankwasiya, kafin ma a yi jam'iyyar siyasa, ya take kuma ya take a yanzu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan mutum biyu kawai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Sanata Rabi'u Musa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ku biyu kawai ba ku ji tsoron Allah ba, ku bar garin mu ya huta. Kawai waɗansu 'yan kanzagi da suke ƙarƙashin ku, wanda da shi suke neman kuɗi, suke iza fitinar kullum. Wannan shine babban musibar da ya jawo ummul aba'isin lalacewar garin nan. Amma in mutum ma bai yi dan Allah ba, Allah yana da sunanullah, sunnonin Allah jujjuya suke. Wa tilkal ayyamu ce nudawuluha bainan nas. Yau ina su Rimi, yau ina su Sabo Bakin Zuwo, yau ina su Malam Aminu Kano, yau ina su Dambazau, yau ina su gasu nan da yawa, yau ina su Ammani Inuwa, Yau duk gasu nan yanzu sai in zana ma Lili Gabari, sai in zana ma 'yan siyasa Kano da suka zama sun yi fice, sai ka zana sama da 1000, yanzu duk suna kabari sun kwanta, da na kirkinsu da na banzansu, da mutanen Allahnsu da ba na Allah ba, duk sun wuce suna can suna karɓar hisabinsu. Kuma haka za ku wuce ko ba daɗe ko ba jima, ba za mu taɓa shekara 20 ba tare da ku, na tabbatar wallahi da izinin Allah sai kun wuce, kuma sai kun je kun tambayi abin da kuka yi. Wanda ya na kirki a cikin ku ya sani, wanda ya na banza zai gani. Tilkal ayyamu ce. Inna Allah la yubli lil-zalim. Allah azzalimi talala yake mishi, in ya kama shi bai kwacewa. To shi yasa muke so tun kafin ku shiga kamun Allah ku tuba, ku yi istighfari, ku dawo ku daidaita al'amura, ku bar dukkan wannan rigingimu, ku ƙyale mutane su zauna lafiya, a yi zaɓe peacefully, a zaɓi wanda ya ci, wanda bai ci bai koma ya zuba Allah ido, ya je ya ƙara shiri ya dawo. Shikenan cikin peacefully, cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali ba, ba rigima ba. In ka ga ana rigima ana tashin hankali, to dukiyoyin al'umma ake so a ci ko rashin gaskiya ake so. Amma wanda yake yi dan Allah, in aka kada shi koma baya kawai yake, ya ce alhamdulillah Allah ya sauke min nauyi, ku kuma da kuka ci Allah ta ya ku riko, ya koma sana'arsa, kiwonsa, gonarsa, menene ya tayi, sai bayan shekara 4 ya dawo. Domin kana neman mulki ne da in kaga kana do or die, to ƙarya kake, ba dan al'umma kake ba, kana da wata manufa. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ka sa su shiryu, Allah ka daidaita lamuran kansu, Allah wannan ɓarnar da suka yi mana Allah ka sa su zama su ne sanadiyar daidaita ta. Allah ya rabbi, Allah ka kaɗe mana dukkan fitina a Kano da sauran garuruka, Allah ka kaɗe mana fitina, Allah ka kawo tsaro da zaman lafiya a dukkan yankinmu na arewa maso yamma. Allah ka kawo tsaro a Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, ya Allah, da Naija da dukkan arewacin Najeriya da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya. Allah duk wanda yake aza mana wutar fitina kafin shi ƙarfi, Allah ka mana maganinsa. Allah duk wanda ba zai bar mu mu zauna lafiya ba, Allah kada ka bar shi ya zauna lafiya. Duk wanda zai tayar da mu tsaye, ya Allah ka tayar da shi tsaye, ya zal jalal wal ikram. Allah duk wanda ka bashi shugabancin mu ya tausaya mana, ya ji kanmu, Allah ka tausaya mishi ka ji kansa. Duk wanda ka bashi shugabancin mu, ya Allah, ya tirsasa mana, ya tsananta mana, Allah ka tirsasa mishi ka tsananta mishi, ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.
Jawabin da Dr. Abdulmutallib Gidado ya yi a masallacinsa na Juma'a dangane da wannan lamari da yake faruwa na ta'addanci, wanda ya zargi 'yan siyasa da rura wannan wutar ta'addanci. Tuni dai mutane dai suka gano cewa babban ƙashin bayan ta'addanci a jihar Kano 'yan siyasa ne, domin kuwa da sun yi abubuwan da ya dace ta fuskan ilmantarwa, da ba sami irin wannan ta'addanci da ke wanzuwa a jihar Kano ba. A inda jihar Kano tana daga cikin jihohi da ta yi ƙaurin suna ta fuskan ta'addanci da 'yan sara suka suka mamaye. Wannan dai al'amari yana cewa 'yan Kano tuwo a ƙarya, sakamakon yadda a kullum ake dasabta jihar su da tashin hankali da sara da suka ko kwacen waya ko wani abubuwan da suka shafi haka. Duk wani abin da zai faru na tashin hankali sai ka ji an ce jihar Kano ne, tare da ƙoƙarin da malamai ke yi. Sai dai mahukuntan ne dai su ne suke da matsaloli ta fuskan magance matsala, sakamakon yadda kowane ɗan siyasa ya ja daga da 'yan dabansa, suna ba shi kariya, suna taimakonsa a dukkanin harkokinsa na siyasa da kuma lokacin zaɓe. Wannan yasa ake yawan samun matsaloli ta sara suka, wanda da manyan za su haɗu baki ɗaya su haɗa kansu, da tuna an kawo ƙarshen irin wannan tashin tashina da wannan lamari. Wanda hatta a cikin zanga-zangan nan an zargi wasu 'yan siyasa da ɗaukar nauyin 'yan daba domin hargitsa al'amura a jihar Kano. Tun lokacin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya goyi bayan zanga-zangar lumana, yayin da ya ce duk lokacin da 'yan zanga-zanga suka zo zai tarbe su hannu biyu. Tun daga wannan lokaci dai aka yi hayan 'yan daba, kamar yadda shi Abba Kabir ɗin ya faɗa a cikin wani bidiyo a baya, kan cewa sun zo sun hargitsa al'amura kuma sun ɓannata abubuwa da suka wakana na dukiyoyin mutane a jihar Kano. Wannan ya jawo Sheikh Dr. Abdulmutallib ya yi mummunan addu'a kan cewa Allah ya kawo ƙarshen Kwankwasiya da Gwandujiya, domin kuwa su ne matsalar jihar Kano.
Da zaran babu su, to za ka tadda jihar Kano za ta zauna lafiya. Don kafin zuwan su jihar Kano tana zaune lafiya. Amma tun daga lokacin da aka samu tafarruki tsakanin siyasa ta Gandujiyya da Kwankwasiyya, al'amura dai suka ƙara rancabiya a Kano, ci gaban Kano ma ya ja baya. Daga ƙarshe dai bari mu haɗa ku da rahoton bidiyon da aka tura 'yan zanga-zanga cikin gidan yari domin ku ji wa kunnen ku yadda abin ya kaya.
Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuke gani, bayan kotu ta gama zamanta akan wayannan wanda ake zargi da ainihin farfasa dukiyar gwamnati da kayan al'umma, yanzu haka kotu ta tura su gidan gyaran hali. Kamar yadda kuke gani daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ga su nan jami'an da suke kula da gidan gyaran hali, ga su nan ana loda su wato domin tafiya da su gidan gyaran hali daga ainihin kotu da ke nan Bamfai. Ka gani? Kamar yadda kuke gani masu kallon mu da sauraron mu, yanzu haka daga nan hedikwatar 'yan sanda ta Bompai, inda bayan kammala zaman kotu kuma an samu wasu daga cikin tarin matasan nan da laifi na farfasa kayan gwamnati da kuma sata kayan al'umma. Kotu yanzu haka kotu tana tura su zuwa tafiya gidan gyaran hali kamar yadda kuke gani. Yadda kuke gani matasa ne ga su nan. Ai shi ne. Kamar yadda kuke gani masu kallonmu da sauraronmu, waɗanda yadda take kasancewa kenan daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, inda bayan kotu ta saurari.
To wannan dai shine bidiyon da ya wakana da tura wa'innan matasa zuwa gidan yari. Duk da kasantuwan akwai mutane da dama da suke ganin cewa ba a yi musu adalci ba. Domin duk abin da ya je wakana na wannan zanga-zanga da ya wakana laifin shugabanni ne. Na farko dai shugabanni ba su ba wa matasa aikin yi ba. Na biyu sun sace dukiyoyinsu. Na uku kuma sun yi watsi da al'amuransu, ba sa tunanin goben wannan mata. Dole kuwa tunda talauci ya yi yawa matasa su ringa abubuwan da suka ga dama. Dan katakaf ɗin dai laifin dai an ɗora shi kan gwamnati. Yayin da ake ganin cewa ga manya-manyan barayi masu satan dukiyoyin al'umma da sunan siyasa ba musu hukunci irin wannan ba. Asali ma in ma an hukunta su ma akan fito da su saboda wata nasaba ta siyasa. Amma wayannan mutanen da suka saci abin da bai ta karya karya ba, ga nan an tura su gidan yari, za su je su yi watanni ko shekaru. Wannan al'amari dai ana ganin babu adalci a cikinsa. Duk da kasantuwa wasu suna ganin cewa su suka jawo kansu, domin kuwa da ba su taɓa kayan mutane ba da hakan bata faru da su ba. Domin kuwa su ne suka kira cewa za su yi zanga-zangar lumana. Ai kuwa masu zanga-zangar lumanan kuma sun yi zanga-zanga. Su dai wa'innan dai ana lasafta su zuwa ga ɓata gari ne wanda suka shigo cikin zanga-zangan da sunan su ɓata aban, shi yasa suka yi sace-sacen da suka ga dama, har ma da wanda ake zargin cewa an ɗauki nauyinsu. To Allah da ya samu dace.